Cani, Cani, ɗana, kana tare da uwar soja Hafsatu Alma ba da gishiri. Ubangiji Allah ya taya ka riko, Allah na ka ba da iko, ba mutum ba. Allah ya baka iko, ka riƙa, Allah shi riƙa maka, mahasada su ji kunya. Na gode, Allah ya sa maka albarka, Ubangiji Allah shi kare ka duk kura da ta biyo ba wanda ba ta alheri ba, Allah shi kakkaɓe maka ita. Kai ko ka kakkaɓe ta, muna nan tare da kai, muna goyon bayan ka 100% kullum sahiya ta Allah kana cikin rayuwa.
Mai sauraro, bayan sauraron addu'a daga bakin dattijuwan nan daga Jamhuriyar Nijar, a yanzu haka muna ɗauke da wani zazzafan gargaɗi zuwa ga talakawan Jamhuriyar Nijar daga bakin Malam Haruna Maraɗi, inda yake gargaɗinsa zuwa ga al'ummar Jamhuriyar Nijar akan su tashi tsaye su fito fili domin nuna soyayya ga Janar Abdurrahmani Tchiani, domin tabbas ba a samun 'yanci cikin ruwan sanyi, sai an yi da gaske sannan 'yanci yake tabbata. To ya kamata tsoho, yaro, yarinya, mace da namiji su tashi tsaye a Jamhuriyar Nijar wajen ganin nuna goyon bayan su ga Janar Abdurrahmani Tchiani, tare da wasu batutuwa dai da ya tofa kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Hakika Malam Haruna Maraɗi ya yi batutuwa da dama akan abin da ya shafi Jamhuriyar Nijar da kuma gargaɗi kamar yadda dai za ku ji a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, ya kawo mana sauƙi da zaman lafiya a dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wannan hili mai tarin albarka. Na muku sallama irin ta addinin Musulunci. Na ma kowa fatan alkhairi. Ina ma mutanenmu na Afirka baki ɗayanku fatan alkhairi. Wannan gargaɗi ne nake ma ga mutanenmu na Afirka baki ɗai, musamman ma mutanenmu da ke cikin Nijar. Wallahi musamman zuwa ga talakawa. Wallahi talakawa mu na Nijar, sai kun zan tsintsiya maɗarminki ɗaya. Sa'ilin nan a cimma nasara akan abin da muke nema, Allah ya dafa mu. Don ba a jagoranci akan dole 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 dole, ba a jagoranci na dole. Ana jagoranci bisa ga abin da talakawa ke so. Inda ba ku so ku nuna ƙyanku, inda kuke so ku nuna soyayyarku. Allah sai subhanahu wa ta'ala sai ya dafa mu. Don waccan damar da ake nema, Allah Ubangiji ya riga ya kawo ta yanzu. In aka bari wagga damar ta kubce, to kuma har yanzu muna kan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka talakoki na birni da na ƙauye, yaro da mace, tsoho da tsohuwa, sai kun hito hili kun nuna soyayya bisa kan soyayya ku da sojojin ga na yanzu masu mulkin Nijar. Ku nuna soyayya tsakaninku da Allah. In ya so sa'ilin nan daɗa, kuma a yi ta shaida ma Ubangiji, don Ubangiji maji kukan bawan shi ne. Don inci da ake kiran inci, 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 kuna ji ana faɗa fa, ba a taɓa samun shi ba da ruwa masu sanyi.
Incin nan sai an sha ruwa masu zafi ake samun shi. Dan Bature ba ta inda ba za ya hito ka ba. Ba ta inda ba zai hito ka ba. Yanzu wannan abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ma Nijar, ai Turawan nan da masu jajayen kunnuwan da masu babbaƙun kunnuwan, ai da haɗin gwiwarsu ne. Ai da haɗin gwiwarsu ne. Su ne suka yi wannan haɗin gwiwa su kumyatar da mutanen Nijar, su kumyatar da talakawan Nijar don sabida gurinsu ya cika, kuma da albarka Annabi Muhammad gurinsu bai cika. Allah yana tare da ku 'yan Nijar, yana tare da mu baki ɗaya. Amma talakawa, kar ku bari wannan damar ta kubce. Na birni, na ƙauye, tsoho, yaro, yaro in dai ya iya cirawa ya yi tahiya. To ya kamata a hito da shi hili ya nuna soyayyar shi. Wa'anda ke kiran wannan wani a ce ko sai Bazoum, wannan duk ta wuce, duk ta wuce. Yanzu ƙasa ce ake ma, ƙasa ce ake so a samu, ƙasa ce ake so a samu. Kuma ko a samu wannan ƙasa sai an hito hili an nuna ma duniya mu ƙasanmu muke so, akan sojoji su ƙwato mu. Sannan a yi ta shaida ma Ubangiji, a yi ta shaida ma Allah, a yi ta shaida ma Allah. Allah zai ji kukanmu insha Allahu ta'ala. Albarka Annabi, Allah zai ji kukanmu. Amma sai an hito hili an nuna ma duniya mu ƙasarmu muke so, sojojinmu muke so. Duk mai son ya kashe soja ɗai namu na Nijar, to sai ya kashe talaka 20, sai ya kashe talaka 100, kai sai ma dai ya kashe talakokin. Amma dan wannan ban tsoron nasu, za a kawo hari, za a kawo hari, baya ba mutane tsoro. Kar ya ba ku tsoro talakoki, maza da mata. Wannan dama fa an jima ana santa, yanzu kuma Allah ne ya kawo mu ita. To ya kamata mu hito hili mu nuna ma duniya ƙasanmu muke so tare da sojojinmu. Dan yanzu inda za ka gani ma, inda a ce maka yanzu abin a shigo karkara karkara ne ma, a shigo karkara karkara ne ma, nan za a ga soyayya, nan za a ƙara ganin soyayya. Ya kamata a shiga har ƙauyuka, ya kamata a shiga har ƙauyuka, za a ga masoya. Kamar yanzu ga yadda demokarasi ta tabbasu, yanzu demokarasi ta samu, da demokarasi ke akwai, da da kayan ƙura sai ko kai awwa kai ba ma ka da ikon yin ƙura, saboda zalunci ya yi yawa. Yanzu Allah Ubangiji ya kawo mu hita daga zalunci. Turawa na gida da na waje suna son su mai da mutane. Talakawa na Nijar, na birni da na ƙauye, ku hito hili ku nuna ƙiyayya ku ga Faransa.
Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali dukkan ƙasashen musulmi. Ubangiji Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ƙasƙantar da kafirci, ya Allah, don albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan galgadi ne zuwa ga talakawa na birni da na ƙauye, tsoho, yaro, mace da namiji. Galgadi ne. Sai kun hito hili kun nuna ma duniya ƙin jininku da wannan mulkin. Ku ce mulkin soji shi kuka fi so, ba ku san demokarasin nan, ba ku santa. Ba ku san demokarasin nan, ba mu santa. Demokarasin nan ta ishe mu. Ubangiji Allah ka ba ƙasashen mu kwanciyar hankali. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai baki ɗaya. Na ni kuna tare da Haruna Maradi, ina ma kowa fata alkhairi.
To wannan kenan, mai sauraro, ƙarshen rahoton da muke ɗauke da shi kenan a yanzu haka daga bakin Malam Haruna Maraɗi, wanda ya turo mana saƙo ta lambar wannan WhatsApp ɗin kamar yadda dai kake gani. Haka zalika muna godiya ga al'umma masu turo mana saƙonni a dukkan wannan kafa tamu ta watsa labarai. Haka zalika mai sauraro, kai ma idan kana da wani batu ko kuma rahoto da zaka turo mana, ka iya hankaɗo mana shi cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode. To nazari akan batutuwan Malam Haruna Maraɗi dai akan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar dai, kamar yadda kuka ji, bai wuce zazzafan gargaɗi ga 'yan Afirka da ma talakawan jamhuriyar Nijar akan su tashi tsaye wajen nuna goyon bayan su ga Janar Abdurrahmani Tchiani, domin tabbas akwai alheri a mulkin Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya kira ga mata, maza, tsoho da yarinya da kuma babba da ƙarami akan cewar dole a fito a nuna goyon baya ga Abdurrahmani Tchiani, a nuna ƙiyayya ga mulkin demokuraɗiyya, domin ba a samun sauƙi da mafita a cikin al'amarin juyin mulki ko kuma mu ce al'amarin 'yanci sai an tsaya tsayin daka, sannan ba a samun 'yanci cikin ruwan sanyi, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. To hakika dai Malam Haruna ya yi batutuwa dai daki-daki, dalla-dalla akan nuna mahimmanci ga 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar da su tashi tsaye wajen nuna adawarsu ga demokuraɗiyya da kuma kankanewa da rungume Janar Abdurrahmani Tchiani da bashi goyon baya 100%, inda ya yi kirari kan cewar da a ce a harbe ko kuma a nakasta wani sojan Nijar, to gwara a kashe wani daga cikin 'yan jamhuriyar Nijar. Hakika dai wannan lamari ya nuna cewar Malam Haruna Maraɗi yana tare da mulkin sojoji a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. Haka zalika mai sauraro, kai ma za mu so mu ji batunka ko kuma ƙorafinka ko kuma wani hasashe da kuma rahoto daga bakinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda dai muka faɗa a baya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya kuma datar da mu, ya kawo wa jamhuriyar Nijar mafita da sauƙi da ma Najeriya baki ɗaya. Dukkan wani al'amari da zai sa mu kasance ba mu ji, ba mu gani, ba mu ganewa, to Allah ka kawo mana da shi. Allah ka dawo mana da zaman lafiya da farin ciki da walwala mai ɗorewa a dukkan ƙasashen al'umman musulmi. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.